Jama'a, assalamu alaikum. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman fafatawa da dambarwa da ake tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka da ƙasar mamaya da sauran abubuwan da suke faruwa a ƙasashen Larabawa. A wannan lokaci, insha Allahu, za mu kawo muku, jama'a, za ku ji yacca tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka, wato Hillary Clinton, ta yi fata-fata da Trump a kan wannan gwabzawa da yake yi da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda Hillary Clinton ta juya masa baya gaba ɗaya, ta nuna cewa wannan fa yaƙi da yake da Iran zubar da mutuncin Amurka ne. Insha Allahu za ku ji ƙarin bayani akan maganganunta, sannan za ku ji yacca ƙasar China ta ƙara fitowa ƙarara ta nuna wa Trump cewa takunkumin nan fa da ya sa wa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to tamkar fa China ya sa wa takunkumi, saboda haka ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa, ba za su yarda da wannan takunkumin ba kwata-kwata. Sannan za ku ji shi ma ƙarin bayani akan haka, sannan za a ji bayanai daga shi ma bakin Bawa Ƙadiri. In Allah ya yarda, duk wa'annan bayanan za ku ji ƙarin bayanin su sosai daga bakin Ali Suwaga da kuma Malam Mamu. In Allah ya yarda, ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakkun rahoton.
An yanka ta tashi bayan ikirarin da shugaba Trump na Amurka ya yi cewa yanzu jirage za su iya wucewa ta mashigan Hormuz, kowa ya zo ya wuce. Rundunar sojan ruwan Amurka ta gaya masa cewa an cire duka nakiyoyin da ke Strait of Hormuz. Ta tabbata ƙarya yake yi, ko dai an ba shi bayani wanda ba haka ba. Wato ma'aikatan yaƙi na Amurka ta fito ta faɗi wannan maganan cewa har yanzu fa da nakiyoyi a ruwan nan. Sannan bayanan da muke samu yau, gashi nan na sa muku, wasu ƙasashe na yankin Gabas ta Tsakiya, ƙawayen Amurka, sun gaya ma shugaba Trump maganan da ka faɗa ba ba gaskiya bane. A yanzu haka akwai nakiyoyi a mashigan Hormuz, shine gaskiyar magana. So bayan wannan bayanin, sai ƙaramin ministan harkokin wajen ƙasar Iran, Kazim Gharibabadi, ya fito yake bayani na musamman, aka yi press conference, wato taron manema labarai, akan maganan wa'annan bama-baman na teku. Ƙasar Iran ta ce ita ta san inda wa'annan bama-baman suke a teku. Ta ce maganan shugaba Trump na cewa an kwashe nakiyoyi a teku ƙarya ne. Kazim ya ci gaba da cewa a aikin da za a yi na kwashe nakiyoyin nan sai ya kai kwana 30 zuwa 60. Sannan wasu nakiyoyin fa a ƙarƙashin teku sun kai mita 30 zuwa mita 60 a ƙasa. Sannan again, a tsarin da Iran ta yi, duk wani ɓangare na mashigan Hormuz ta dasa nakiya a kai. Ko dai ka bi ta inda ta tsara ka bi, ko kuma ka samu matsala, babu ruwanta. Ta ce kuma duk wani jirgi na ruwa na wata ƙasa ko ma na waye da ya bi inda ya ga dama, jirgin nan ya fashe, to babu ruwanta. Saboda haka a tsarin da suka yi yanzu, dole ko dai duniya ta amince ko ta bari. Sun riga sun zauna da ƙasar Oman, an yi yarjejeniya na hanyoyin da za a bi a mashigan Hormuz. Daga cikin yarjejeniyan, dole sai an biya kuɗi sannan za a wuce ta mashigan Hormuz. Oman ta amince, Iran ta amince. Shiga mashigan Hormuz, in za ka shigo, za ka shigo ta hanyar Iran ne. In za ka fita, ta hanyar Oman. Amma in ma za ka fita ta hanyar Oman ne, amma Iran ita za ta bincike ka, za ta tabbatar ka fita lafiya. Saboda haka a ziyarar da shi kanshi shugaban hafsa hafsoshin ƙasar Pakistan ya kai Iran akan buɗe mashigan Hormuz, Iran ta ce ta gode da ziyarar shi da komai, ta ji saƙon da Amurka ta faɗa, amma za su buɗe mashigan Hormuz, amma sai an bi yanda Oman da Iran ɗin ta ce. Saboda wannan hanyar mallakin ƙasashensu ne halattacce, ba wai ruwaye ba ne na duniya. Da inda ruwaye ne na duniya, da ba haka za a yi ba. Akwai ƙa'ida da mita da aka sa daga bakin iyakan ƙasa zuwa cikin teku, mallakin kowace ƙasa.
Mashigan Hormuz ko sai ya faɗo mallakin Oman ne da Iran, kuma kusan kashi 70 zuwa 80 na Iran ne. To saboda haka a tsarin yanzu ga yanan nasu sa muku bayanin Kazim Gharibabadi ya yi bayani sosai a press conference ɗin cewa dole Amurka sai ta bi yanda ake so. Kuma a yarjejeniyan buɗe mashigan Hormuz ɗin dole zai kasance ne a tsari na ƙasar Iran, ba fa na Amurka ba. Kuma Iran ita ne za ta yi controlling ɗin wa'innan wuraren, ba Amurka ba. Saboda haka duk wani magana kowa ma ya ƙyale shi, ya share shi, bai da wani amfani, kuma ba za su amince da duk wani surutai ko maganganu ba daga ƙasar Amurka. Kuma barazana a shirye suke, daman sun saba, kuma ba su tsoron Amurka, ba su tsoron duk wata ƙasa, kuma duk abin da wani zai yi a shirye suke. Yake cewa ko maganan da shugaba Trump yake yi na cewa shugaban addini na ƙasar Iran yana nan lafiya, Kazim yake cewa ƙasar Iran ta fahimci suna so ne sai sun san inda yake. To amma su sani lafiyan shugaban addini na ƙasar Iran lafiyan shi ƙalau. Nan ma ya ce maganan da shugaba Trump yake cewa akwai inda ya ji ciwo a kafan dama ko na hagu ko a kafa duk ƙarya ne. Shi ya sa ma ƙasar Iran ta sa bidiyonsa a Press TV, Almayadin English da wasu kafofi da dama sun sa wa innan bidiyoyin yana ba ma mutane karatu, lafiyan shi ƙalau. To, kun ji bayani. Me za ku ce akan wannan bayanin da na yi da sharhin da na yi? Ma comment section. Tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka, Mrs. Hillary Clinton, ta yi fata-fata, ko kuma in ce ta cire ma shugaba Trump na Amurka tallafi da gwamnatinsa gaba ɗaya. A wani fira da aka yi da Hillary Clinton, ta bayyana wasu abubuwa na ban mamaki a duniya. Ga abubuwan nan akan shugabanci da mulki na ƙasar Iran. Ta yi magana akan irin ƙarfi da tsarin siyasa da gwamnati da tsaro da shari'a na ƙasar Iran yake da shi. Kusan wani abun mamaki? Na kalli sharhi na firan da aka yi da ita a gidan talabijin na Fox News da aka yi da wani Adam Madelson. Sannan kuma na ga wani sharhi da aka yi a gidan talabijin na CBS da wata ko Romero ne, Romero wane ne sunan 'yan Latin ne dai. Wato bayanin dai muhalli shahid din akan gwamnatin shugaba Trump na Amurka ta yi daƙiƙanci, ta yi jahilci, ta yi rashin tunani gaba ɗaya akan yaƙi da ƙasar Iran. Maganar da Mrs. Hillary Clinton take yi, tamkar ma shugaba Trump na Amurka bai ma san abin da zai yi ba a yaƙin. Tamkar bai aje wasu mashawarta ko masu bincike ko a mai assessing abubuwan da za su iya faruwa da halin da ake ciki da kuma kallon baya. Haka ake yi a tsari irin wannan kafin a shiga yaƙi. To duka bai yi ba, kawai kan shi a rufe a kulle. Hatta magana akan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da irin yadda Isra'ila take samun ƙiyayya mummuna a ƙasar Amurka yanzu, musamman daga matasa na ƙasar Amurka. Wanda Hillary Clinton ta ce dole tsarin siyasa na Amurka sai an zauna an gyara wannan munin kallo da ake ma Isra'ila yanzu a ƙasar Amurka. Saboda ku gane fa, idan har al'amarin nan bai gyaru ba, to sanadiyyan ƙiyayyen Isra'ila Amurka za ta fashi zuwa nan gaba. Ku gane wannan. Saboda Amurka jihohi ne guda 50. Akwai wa'inda tsarinsu da yanayinsu da bambanci da sauran gaba ɗaya. Kuma an kafa wa'innan jihohin ne hadda batu a ƙasa irin na aƙida na fararen fata masu zafi na duniya, wanda yana tare da tunani irin na Zionism, irin na Judaism. To dole duk yanda za a yi su sustaining wannan system ɗin sai sun yi. Me Hillary Clinton take magana a kai? Tana magana shugaba Trump bai ma san komai akan Iran ba. Bari gaya muku gaskiyan abin da ke faruwa.
Fasa muku abin da Hillary Clinton take nufi. Tsarin gwamnatin ƙasar Iran tsari ne guda huɗu shi ke ƙarƙashin ƙasar Iran. Akwai tsari na siyasa, akwai tsari na tsaro da yake tare da tsarin soja, akwai tsari na shari'a. Kun gane abin da ke tafiya? Sannan kuma akwai tsari na addini na Shi'a. Su ne abubuwa guda huɗu da ke riƙe da ƙasar Iran. A ɓangaren tsaro da harkokin soja, ita hukumar soja na ƙasar Iran na IRGC ita ne ma tattalin arzikin Iran ke ƙarƙashinta. Abin da zai ba ku mamaki kenan, tsarin ƙasar Iran haka yake. Tsarin siyasa kuma shi ma wani lamari ne, amma kuma indirectly, ko in ce kai directly, yana ƙarƙashin harkoki ne na addini. Saboda duk sanda za a zaɓi sabon shugaban ƙasar Iran, za a zaɓe shi ne sai an tantance shi, an kai ma wasu malamai da ake ce ma Committee of Experts. An kai wannan majalisar shurar ta Iran, su ne za su tantance wanda za su tsaya takarar shugaban ƙasa. To idan har baka ma cancanta tsayawa takarar shugaban ƙasa ba, ba za ma ka tsaya ba a wannan Committee of Experts ɗin, za su yi wajarar da kai, za su yi fatali da kai. Tsarin shari'a shi kuma yana ƙasa ne shi ma da wannan tsarin na harkokin addini da malinta a ƙasar Iran, saboda shi ne ginshiƙin ƙasar ma. To a tsari shi kuma na zaɓen shugaban addini na ƙasar Iran, a cikin wa'innan 'yan Committee of Experts ɗin su ne ake cire shugaban addini na Iran a cikinsu. To banda rundunar sojan ƙasar Iran, ku kalla fa, akwai Iranian Armed Forces again kuma daban. Iran ne take da ɓangarorin soja kala-kala. Akwai Basij, 'yan sanda ne amma kamar military suke haka, kamar military, kamar MP suke. Sannan a Iran suna da tsari wanda zai baka mamaki. Duk yanda ka ce a tsarin da Amurka ta ɗauko na halaka manyan shugabanni a ƙasar Iran, ba zai taɓa durƙusar da ƙasan ko ya watsa ƙasan ba, saboda tsari ne wanda aka riga aka fasa mulkin ƙasan ta ɓangarori da dama: ɓangaren shari'a, ɓangaren tsaro da aikin soja, akwai ɓangaren malinta, ana bashi matuƙar girma da daraja da ƙima, wanda duk wa'innan ɓangarorin ma ba za ka tsallake ka wuce su ba sai ka samu endorsement da daraja da ƙima da mutuntawa daga wa'innan malaman. A tsarin Iran haka yake. Shine har za ka kai matsayin da ka kai a soja, za ka kai matsayin da ka kai a shari'a, za ka kai matsayin da ka kai a harkan komai. Yanzu bari mu tsaya a nan. Za ku yi mamaki, Hillary Clinton ta yi bayani akan yarjejeniyar da aka yi da Amurka da ƙasar Iran lokacin shugaba Barack Obama da ake ce ma JCPOA, wato Joint Comprehensive Plan for Action, akan makamashin nukiliya na ƙasar Iran. A wannan lokacin Hillary Clinton take magana sun yi tsare-tsare sosai akan har abin ya kai ga nasara. Ya aka ya kai ga nasara? Dole idan kana son ka samu ƙasar Iran yadda kake so, akwai wasu ƙasashe biyu a duniya da sai ka samu tunanin, sai ka samu yardansu, sai ka samu amincewansu. Su ne ƙasar Rasha da ƙasar China. Saboda irin kusanta da alaƙa da kuma barazanan da suke fuskanta daga ƙasashen yammacin duniya da Amurka iri ɗaya ne. To sai suka samu haɗin kai ta ɓangaren tsaro da ɓangaren bincike-bincike na kimiyya da fasaha da ɓangaren ƙere-ƙere da ɓangaren kasuwanci da cinikayya. To a wannan tsarin, Amurka a wannan lokacin Barack Obama ta samu haɗin kai na China da Rasha har aka kai ga cimma wannan yarjejeniyan. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya na ciki, akwai Tarayyar Turai, akwai E3, banda European Union, akwai E3, su ne Ingila, Jamus da Faransa, su ne E3 a Europe.
Su sai ta samu nasara. To amma kai yau shugaba Trump na Amurka, ka ce kai kaɗai za ka yi, kuma ba wanda ya isa ya shiga, kuma ka fito kana fuffuka kana takama, wanda duk daga ƙarshe babu nasara a cikin tsarin. Yanzu bari in gaya muku wani abu. Idan ma ka kashe duk shugabannin ƙasar Iran, kana kashe wani, tsarin gwamnatin, system ɗin, wani zai maye gurbin shi. Akwai lokacin da shugaba Barack Obama ya je Ghana, yana shugaban Amurka lokacin, ya ce, "Africa need strong institutions rather than strong individuals." Wato ƙasashen Afirka suna buƙatan wato ginshiƙi na mulki, ma'aikatun gwamnati da tsari na siyasa mai ƙarfi fiye da ƙarfin da 'yan siyasa suke da shi a ƙasashen. Yanzu muka ɗauki kamar Najeriya, akwai mutanen da suka fi ƙarfin doka wanda ba a yi sama a hukunta su ba, wanda an san sun yi ɓarna a ƙasar nan, ɓangaren tsaro, ɓangaren damuwa na Najeriya da ake da shi, amma ba za a iya taɓa su ba. Kuma tsarin system ɗin na gwamnati yana nan, amma ba zai iya taɓa su ba. To maganan tsarin ƙarfi na gwamnati, ita Iran tana da tsarin ƙarfi na gwamnati ne, ba ƙarfin mutanen ba. Ita tsarin ƙarfin gwamnati ita ne take nuna cewa mutanen na da ƙarfi. Kun gane abin da nake magana? Amma a irin Najeriya mutanen suke da ƙarfi, ba tsarin gwamnati ba. To a tsari a ƙasar Iran, muddin kai weakening political system ɗin Iran, walla abin da ma za ka zo ka fuskanta sai ka yi kuka. Halin da Amurka take ciki kenan. Ka ce ka kashe shugabanni wasu, waye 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 da sauransu, to za a kai ga rundunar sojan da ƙarfin tsaron ƙasan shi ke riƙe da ƙasan, shi kuma baka isa kai weakening ɗin shi ba, kuma su ke ba su ciwon kai a halin yanzu. Maganar da Hillary Clinton ta yi kenan. Saboda haka lokacin da za ku yi mamaki wani abu, bari in ƙara kawo muku wani abu. Iran dukka jagororinta za ku ga suna da ilimin ƙere-ƙere, suna da ilimin diplomasiya, suna da ilimin shari'a, suna da ilimin abubuwa da yawa. Haka shugaban duk sanda za a je yarjejeniyar nukiliya, ministan harkokin wajen Iran da sauran jami'an gwamnati akan ɗibi experts, su ne ake tafiya da su a wurin ta kowane ɓangare. Duk inda aka taɓo za su bige wurin. Lokacin da Muhammad Javad Zarif, tsohon ministan harkokin wajen Iran, da aka yi yarjejeniyar JCPOA, wannan mutumin an ce ya yi bala'in ƙoƙari, yana da ilimin shari'a, yana da ilimin harkokin waje, masani ne na nukiliya, abubuwa da yawa. Banda shi, an yi minista bayan shi da ake ce ma Amir Abdollahian, shi ma irin ilimin da yake da shi kenan. Shi kan shi yanzu Sayyid Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen Iran, duk yana da wa'innan ilimomin. Shi yasa bige Iran a cikin sauƙi. Wasu na cewa muna nuna goyon bayan Iran wayewa, ba haka ba ne, gaskiya muke faɗa akan abin da ke faruwa. Kafin ka samu ƙasar Iran ka ce za ka baje ta, gaskiya sai kayi aiki. Gaskiya na kawo muku wannan sharhin ma da comment section, me za ku ce akan wannan al'amari?
Akalla kamfanoni sama da 150 ne ƙasar American ta sawa takunkumi wanda suke aiki a ƙasar China. Inda aka a fakaice ƙasar China ta gano cewa ihun da Trump yake yi na cewa zai sawa Iran takunkumi, ashe ba Iran zai sawa takunkumi ba, China zai sawa takunkumi. Inda China ta ce ta karɓi faɗan, kuma sannan ta ce idan ƙasar America bata janye wannan takunkumin da ta sawa kamfanoninta sama da 150 ba wanda suke alaka da Iran, wanda suke da alaka da Iran, wanda duk wasu abin da wannan kamfanonin suke sarrafawa ana kawo kayayyakin aikinsu ne daga ƙasa, daga ina? Daga ƙasar Iran. Kana kuma kamfanoni ne daban-daban, akwai na makamai, akwai na abubuwa dai kala daban-daban, wanda dukkan abubuwan da ake samowa na kamfanin nan ana samo su ne daga ƙasar Iran, wanda a taƙaice za a iya cewa na ƙasar Iran ne, amma kuma aka je aka kera su, wato aka aje su a ƙasar China. Inda ƙasar China ta fito tabbatar da cewa to ai ba Iran kuka sawa takunkumi ba, ni kuka sawa takunkumi, sannan kuma ni na fi ƙarfin ƙasar America ta sa min takunkumi. Sannan muna mai ja mata kunne, kuma muna mai gargaɗinta ta yi sauri ta janye wannan takunkumin. Idan bata janye wannan takunkumin ba, inda ƙasar China ta ce to ni ma fa zan sa miki takunkumi. Inda za a iya cewa akwai kamfanoni na American sun fi ƙarfin 1,000 a cikin China, wanda a yau idan ƙasar China ta ce ta sa wannan kamfanonin takunkumi, to fa ƙasar American albashi ma ba za ta iya biya wa ƙasar ta ba, saboda duk wani abin kere-kere wanda ake mu'amala da shi a ƙasar America, to majorityn su a ƙasar China ake kera su, sai a zo a yaudari 'yan ƙasar America da cewa na ƙasar America ne aka gina shi, saboda sauƙin.
Sauƙin da ake samu wajen gina kamfani da kuma ƙera kayayyaki wanda ake samun shi a ƙasar China. To yanzu dai ƙasar China ta fito ta tabbatar da cewa wannan takunkumin da kuka sa fa wannan kamfaninnukan wanda suke da alaƙa da ƙasar China amma kuma masu aiki da ƙasar Iran, to ku tabbatar da cewa ba ƙasar Iran kuka sawa ba, ni kuka sawa, kuma ni ban karɓi wannan takunkumin ba, kuma babu wani kamfani na guda ɗaya wanda zai daina alaka ko kuma ya daina fitar da kayayyaki ko kuma ya daina alaka da Iran. Kuma muna kira ga ƙasar America ta yi sauri ta janye wannan takunkumin. Idan bata janye ba fa, to mu ma za mu sa mata takunkumi. To dai a yanzu za mu iya cewa cece ku ce yanzu ya bar ƙasar Iran ya koma ƙasar China, a inda Iran kuma ta fito tabbatar da cewa duk takunkumin da ƙasar Iran a ƙasar America za ta sa mata, to tana gargadan ƙasashe da cewa duk wanda ya karɓi tayin takunkumin da aka sa mata, to ita ma fa za ta sa mata takunkumi, saboda babu wata ƙasa wadda ba ta da alaƙa da bakin ruwan Hormuz, babu wata ƙasa a duniyan nan wanda jirginta baya zuwa ya wuce ta bakin ruwan Hormuz. To za ta ƙara sawa jiragen wannan ƙasar ko kuma wannan kamfanin wanda ya karɓi tayin American na wajen takunkumi. To mu dai a yanzu mun rasa wace ce za ta sa wani takunkumi. Ƙasar American ce za ta sa wa Iran takunkumi, ko kuma ƙasar Iran ce za ta sa wa American takunkumi? Saboda haka ku sa mana a ƙasan comment mu gane wai wa yake da ƙarfi a duniya.
Wai kun san me yake ban mamaki, musamman abin da yake faruwa da Labanan? Cikin 'yan kwanakin nan kuna ganin ƙasar mamaya ta matsanta kai hare-hare a wasu yankuna na kudancin Labanan, inda ƙasar mamaya take zaɓen garuruwa da kuma ƙauyuka take kai hare-hare, take kashe yara da ƙanana, take cewa dakarunmu, dakarun mai nasara ne take kashewa. Lokacin fa gwamnatin Labanan tana kallo, bata iya dakatar da ita ba, kuma bata iya ta hana ta ba, sannan kuma bata iya ta yi mata magana ta dakata ba. Kuma kullum sai an kai hare-hare. Hare-haren nan fa idan aka kai, yara ne da waɗanda basu je basu gani ba, muwatinin 'yan ƙasa, talakawa 'yan ƙasa ne gari ake kashewa. Amma gwamnatin Labanan tana kallo, ba ta iya cewa uffam, kuma ba za ta iya cewa ba. Amma cikin ikon Allah yau majalisar tsaro ta Jamhuriyar Musulunci ta fito ta yi kyakkyawan ta yi gargaɗi ga ƙasar mamaya, sannan kuma ta ja mata kunne, sannan kuma ta umarce ta cewa ta dakata. Inda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa ba zan zuba ido ina kallo ƙasar mamaya tana kai mugayen hare-hare akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, a daidai lokacin da gwamnatin Labanan tana kallo, talakawanta ne, 'ya'yanta ne, 'yan ƙasarta ne, 'yan garinta ne, garuruwa ne ake bi. A yanzu ta kai ta kawo babu wani lungu da ƙasar mamaya ba ta kai hari ƙasar Labanan. Gwamnatin Labanan tana kallo. To Jamhuriyar Musulunci ta miƙa wa ƙasar mamaya, ta yi wa gwamnatin Labanan kyakkyawan gargaɗi tare da ƙasar mamaya, inda ta ce ba zan zuba ido a kai hari a wasu yankuna a cikin Beirut ba da kuma wasu yankuna na kudancin Beirut da kuma wasu garuruwa, a daidai lokacin da gwamnatin Lebanon ta kasa hanawa, sannan ma kuma ita take ɗaure gindin ƙasar mamaya take kai wannan hare-haren. Idan muka gaya muku cewa ƙasar mamaya ba ta da wani ƙarfi, ita ba komai bace, ita banza ce, idan wa'annan Larabawan suka gane kansu sannan kuma suka cire hannu da ita. A yau idan suka cire hannu da ita, suka nuna mata za su yi fito na fito da ita, wallahi cikin ɗan lokaci kaɗan za a nemi ƙasar mamaya a rasa. Ƙarfin ƙasar mamaya ƙarfin munafukan ƙasashen Larabawa nan ne, musamman waɗanda suka zagaye ta. Wanda Jamhuriyar Musulunci already ta riga ta gaya mana haka, ƙasar mamaya ba komai bace illa iyaka ƙarfinta wa'annan sarakunan ƙasashen, wato mai sarakunan ƙasashen da suka zagaye ta suke amfani da ita. Yanzu dai gashi nan hari take kaiwa, talakawan Labanan ne ake kashewa. Amma cikin ikon Allah majalisar tsaron Jamhuriyar Musulunci, wato Musid Reza, ya fito ya yi gargaɗi, ya ce ba za su zuba ido ƙasar mamaya tana kai mugayen hare-hare ba, kuma ba za su zuba ido a dinga kai hare-hare cikin Beirut da kuma wasu yankuna na kudancin Beirut ba. Hakkinmu ne mu kare Labanan, hakkinmu ne mu kare Labanan. Tattalin arziki na banza, kuɗin Labanan ya linka kuɗin Jamhuriyar Musulunci daraja. Tattalin arziki za a iya cewa a taƙaice, a zahirance za a ce Labanan ta fi Iran, wato a gwamnati kenan idan aka ɗauki Amerika aka sa a ciki. Amma yau ga ƙasar Iran tana can wani gefe tana yi wa al'ummar Labanan yaƙi, a daidai lokacin da gwamnatin da ya kamata ta yi yaƙi akan mutanenta amma ta kasa. Amma yanzu sun fito sun ce ba za su zuba ido ba, sannan kuma za su ba da wani lokaci, za su iya sa wani lokaci kaɗan idan har ƙasar American da gaske take niyyar yarjejeniya, to ta zo ta zauna a yarjejeniya. Dole ne a 'yanta Labanan, dole a daina kai a ƙasar mamaya ta fice ta bar Labanan, dole a tsaya a tsara bodar Labanan inda kowa zai zama babu shi ba dan uwan shi, sannan kuma a yi shi a rubuce. Idan kuma ba a zo an yarjejeniya an tsayar da wannan abun ba fa, to idan ƙasar mamaya ta sake kai hare-hare ko ta kai hare-hare, ita ma za ta kai mata hare-hare, za ta kai mata hare-hare. A daidai lokacin fa
Idan aka ce haɗin gwiwa za a yi a yaƙi dakarunmu, dakarun musulunci, da su da sojojin Labanan ɗin za a haɗa domin a yaƙi 'yan Labanan ɗin. Amma yanzu ga gwamnatin Labanan ɗin tana da sojoji, tana da ma'aikata, ta koma gefe ta yi shiru. Kullun garuruwanta ake tayarwa, kullun ƙauyukanta ake tasarwa, kullun 'yan gudun hijira ne suke fitowa a yankinsu. To me amfanin wannan gwamnatin? Amma ga ƙasar Iran ta dakatar, ta fito ta yi magana. Idan kuma aka yi magana sai a ce ai ƙasar mamaya tana da ƙarfi, ƙasar mamaya kaza ce. Amma ga sarakunan sun sai da ƙasar su, kamar yadda aka yi wa Gaza haka aka yi. Jordan ba za ta iya magana ba, Masar ba za ta iya magana ba, sauran ƙasashen Laraba ba za su iya magana ba. Asali idan ana neman gudunmawar kai waɗanda suke nema su yanta ƙasarsu, waɗanda suke nema su jaddada addinin musuluncinsu, da su wa'annan sarakuna ake haɗa baki domin kai su ƙasa. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su. Wato jama'a, yanzu fa ta kai ta kawo, ƙasar Iran ta daina ƙaryata shugaban ƙasar American, wato Trump. Sojojin ƙasar American su da kansu ne suke fitowa suke ƙaryata Trump. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan an gano Trump ya fito ya ce duka nakiyoyin da suke ƙasar ruwa wanda Jamhuriyar Musulunci take amfani da su wajen yi wa jirage barazana idan suka zo suka wuce ta ƙasan Hormuz, inda ya tabbatar da cewa sojojinsa sun cire su ga baki ɗaya, kuma yana kira ga sauran jiragen da suke jibge a bakin ruwan Hormuz da sauran ƙasashe su zo su wuce salin alin, babu wani tunanin cewa akwai wasu bama-bamai a ƙasar ruwa. Kuma sannan yana gargaɗar Iran, idan ta sake ta kai wa annan jiragen ta sama ko ta kai musu hare-hare ta sama ko kuma ta harba musu missile, to za su ɗauki babban mataki akan Jamhuriyar Musulunci. Nan take Trump da fitar wannan bayanan nasa, sai aka hango sojojin ƙasar America ɗin da kansu sun fito sun tabbatar wa duniya cewa, kuma suna gargaɗan duniya cewa su fa ba su samu nasarar cire tanka ɗaya wacce take cikin ƙasar ruwa ba. Asali ma yanzu sun gano wannan tankokin akwai dubunnai wanda Jamhuriyar Musulunci ta kai su ƙasar ruwa ta ajiye su, wanda ba a ma san da su ba sai yanzu ne. Kun san bama baman kala biyu ne: akwai wanda kaca ta ɗanyi sama da shi zuwa tsakiyar ruwa, a to wa'annan suka sani. To yanzu sun gano ƙasar ruwan ma ga baki ɗaya wasu ne daban-daban, sun fi ƙarfin 1000 a ƙasar ruwan, sun kama ƙasa. Kawai ana danna musu bom tashi za su yi. Kuma har yanzu ba su samu nasarar zuwa su kunce tanka ko bom guda ɗaya ba, saboda daga sun yi yunkurin zuwa su danna, to Jamhuriyar Musulunci tana kallon su, kawai bom ɗin za ta danna ya zo ya kashe su ga baki ɗaya. Suna nan sun yi carko carko, su ba a ce musu su koma ba, sannan kuma su ba za su iya zuwa su kunce wannan nakiyoyin ba, sannan kuma su ba su san yadda za su yi su gano wani lago yadda za su yi su kunce wannan nakiyoyin ba. Kuma sannan suna gargaɗan Trump akan kar ya jefa cikin masifa, ya san yadda zai yi a zauna zaman sulhu domin a yarjejeniya yadda za a kawo ƙarshen cire wa'annan bama-baman. Ala kulli halin zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su a gama da su.
Assalamu alaikum. Wato rikici yana nema ya barke, rikici mai tashi hankali tsakanin Rasha da wato NATO, a inda wannan shine dalilin da ya sa shugaban CIA ya yi daren emergency, wato gaggawa, a ƙasar Moscow, wato a ƙasar Rasha, a babban birnin Moscow, a inda wato an ga wato masu bibiya da tafiye-tafiye na jirage da sauransu, wato flight tracking, a inda aka ga wato jirgi wanda ake cewa Globemaster, wanda a ciki shi shugaban CIA na Amurka ya tafi, wato C-17 Globemaster 3, a ciki ya tafi ya yi landing a Moscow, a inda ake ta tunani, wato mutane ake ta tunani mai zai kai a wannan gaba, wato babban shugaban leƙen asiri na Amurka, mai zai kai shi Moscow haka ya diran gaggawa. Suna zuwa ko a 2021, William Burns, shugaban CIA kafin a sa wato Johnny Ratcliffe, shi ma ya tafi, a inda shi a wani lokaci ya gana da Putin nema sukan ma suna da hotline kamar da na gaya muku, a inda suke communication. Wato shine ma ake tunani ba su amfani da hotline ba wajen communication da suke, wanda ke na ce muku duk minti ɗaya da Amurka da Rasha suna communication. To abin da zai sa sai ya tashi da ran gaggawa, to wani abu ne wanda ke yana da girma, a inda ake ta tunani. An yi hira da wato mai magana da yawun fadar Kremlin, inda ya ce shi da ya san CIA director na America ya zo, kuma sun gana da shi ma shugaban intelligence na Rasha, amma ban san abin da suka, kowa ka tambaya bai sani ba, ɓangaren Amurka da ɓangaren Rasha din duk ba wanda ya sani, ko kuma ba so ba wanda yake so ya magana. To sai a yanzu ne muke samun labarin ga abin da ya kai shi CIA director din Rasha, inda ya je haɗu da counterpart ɗinsa, wanda ya haɗu da shi ma shugaban intelligence na ƙasar abin nan, wato na ƙasar Rasha, inda suka tattauna, wato Sergei Naryshkin.
Wato bayanai da muke samu, an tambaye Trump a inda yake cewa yes, ai aka sukan je, shi ma bai cikakken bayani ba. To amma an samu cikakken bayanai yanzu, wato shugaban CIA na Amurka ya tafi Rasha ne, inda ya jawo hankalin Rasha saboda sun samu intelligence report Rasha tana so ta yi testing din NATO, tana so ta testing din wato NATO tana nan har yanzu da karfinta kuma tana nan da haɗin kanta koko, saboda an ga irin abubuwa da yake kunno kai tsakanin ita Amurka da sauran membobi na NATO. Sannan ba da bayan wannan kuma testing da take yi saboda abubuwa da suka kunno kai a kwanan nan, inda ƙasar Birtaniya da ƙasar Rasha suka fara wato kai ruwa rana, a inda ita ƙasar Birtaniya a wannan sabon shugaba, prime minister na ƙasar Birtaniya, wato Andy Burnham, a inda ya ci gaba da miƙa wa Ukraine wato akwai Storm Shadow missile wanda yana da cin dogon zango, wanda kuma yadda ya ce zai ba wa wato Ukraine dama ta harba shi ko ina a ƙasar wato Rasha. Akwai ita ma Faransa ta ce za ta daɓa tura da sauransu, wanda ita kuma Rasha take cewa za ta mai da martani inda haka abin ya zama, za ta mai da martani da sauransu. Wanda yake akwai wani abu da ya dan faru wanda ita Rasha ta je ta dan daga wani kyalle na wato missile ɗinta, intercontinental ballistic missile mai ɗaukan nuclear bomb, wanda take cewa Satan 2, wato Sarmat 28 intercontinental ballistic missile, shine missile mafi cin dogon zango kuma shine bomb mafi hadari a nuclear bomb ɗin ma. Babu mai hadarin wato Satan 2, babu nuclear bomb mai hadarin wannan, wanda yake daga kyallen da suka yi suka dan hasko a nan kuma CIA suka gani, wato sun san abin da ake nufi, inda tuni aka tashi shi CIA director ya nufi Rasha, aka je suka tattauna na sirri, duk da har yanzu ba wanda ya fito takamaimai, amma ga information da aka samu, a to Amurka ta je ta jawo hankalin Rasha kar ta kai wa NATO attack, saboda kada abin ya escalating, ya zo ya wuce gona da iri, duniya ta shiga wani hali, saboda dukansu da nuclear power. Ita America har yanzu tana cikin NATO, tana da nuclear. Rasha tana in ta harbi NATO, ta harbi wato ita ma America tana ciki. Sannan UK tana da nuclear, France suna da nuclear. So wannan abu yana iya hargitsa ya koma wato yaƙi mai muni. Shine ita Amurka ɗin ya maza ya tura shi CIA director ya tafi Rasha, ya je ya jawo hankalin Rasha akan bayanan sirri suka samu Rasha tana so ta dan har ta kai hari wasu wurare na mambobi na NATO, ta ga ƙarfin NATO kuma ta ga haɗin kan NATO har yanzu da wani haɗin kan, sannan kuma ta mai da martani akan inda ƙasar Ingila da Faransa suke taimakawa ita Ukraine da mugayen missile kamar irin su Storm Shadow missile da sauransu. Wannan dalilin da yasa CIA director ya tafi kenan. Wannan rigima da ke so kunna kai tsakanin Rasha da NATO shi yasa CIA director ya garzaya ya tafi ya jawo. To ba mu sani ba tafiyan a kuya kuɗin sabulu